To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Duk da cewa an ɗan sarara daga munanan har-haren Boko Haram, har yanzu dai tana ta da zaune tsaye a arewa maso gabacin Najeriya. BBC ta yi hira ta musamman da wani tsohon ɗan ƙungiyar. Kurdawan Iraki na murna ƙuri'a samun 'yancin kan da suka kaɗa, to sai dai a ganin shugaban Turkiyya cin amana ne, kuma ya yi barazanar sa musu takunkumi. Duk da kyamar da jama'a ke yi wa karnuka a Pakistan, wasu masunta sun ƙudiri aniyar kula da wasu karnukan da ke zaune su kaɗai a wani tsibiri. Boko Haram ƙungiya ce da ta yi ƙaurin suna saboda irin munanan har-haren da take kaiwa. Duk da cewa gwamnatin Najeriya na ikirarin samun galaba a kanta, a wannan shekarar ƙungiyar ta ƙara hallaka ɗaruruwan jama'a a har-hare da suka haɗa da na ƙuna baƙin wake. To sai dai a wannan rahoton na musamman na BBC, akwai alamun Boko Haram ɗin na cikin tsaka mai wuya. Gade Suwaiba Ahmed da ƙarin bayani.
Yin kayan wasan yara na yaƙi. Waɗannan yaran sun rasa gidajensu ne a sanadiyar rikicin Boko Haram. Yanzu suna zaune ne a sansanin 'yan gudun hijira da ke Gwoza, kuma suna yin kayan wasa ne na irin makaman da suke gani yau da kullum.
Lokacin muna zuwa sai a kowane kakanan ne ma an kashe shi, sai kuma mun je mun ɗauka shi, sai mun je mun binne, sai mun gudu.
Gwoza ta kasance hedkwatar Boko Haram na tsawon watanni 8. Yanzu akwai tsaro a garin, amma har yanzu 'yan Boko Haram ɗin na kai kawo a kewayen garin. Ƙungiya ce ta ɓoye, saboda haka yana da wahala a san yadda mayakanta ke tafiyar da ayyukansu. Sai dai tawagar BBC ta je arewacin Najeriya domin ganawa da wani mutum wanda tsohon ɗan ƙungiyar ne. Ya shafe shekaru 3 da ƙungiyar kuma ya je yaƙi har sau 6. Sai dai BBC ta sakaye sunansa domin kare 'yan uwansa.
Idan muka kama gari, muna bi gida-gida muna kwashe mata, wasu daga cikin mazaje suna gudu, amma idan 'yan ƙato da gora ne, kashe su muke.
How many people did you kill? To mutane nawa ka kashe?
Muna yin harbi ne irin na mai kan uwa da wabi. Ba zan iya sanin adadin mutanen da na kashe ba.
Muhammad ya ce ƙungiyar ta Boko Haram ta dare gida biyu. Ya ce wani kwamandan da aka kafa ƙungiyar tare da shi, Mamman Nur, ya balle saboda bambancin aƙida.
Mamman Nur baya son yadda Abubakar Shekau yake tura 'yan mata suna yin ƙunar baƙin wake da kuma kai hari akan masallatai. Yana so ne mu yaƙi sojojin Najeriya, ba wai talakawa ba.
Mai yiwuwa akwai ɓaraka a cikin ƙungiyar ta Boko Haram, amma har yanzu tana da ƙarfin kai har-hare. Kusan kowane mako ana samun rahotanni na 'yan mata da ke yin ƙunar baƙin wake. Hakan na nufin har yanzu akwai rashin tsaro a galibin yankunan arewa maso gabashin Najeriya.
Can kuma a Iraki, jagoran Kurdawan ƙasar Masud Barzani ya yi kira ga gwamnatin tsakiya da ta shiga tattaunawa da su bayan ƙuri'ar raba gardama mai janyo takaddama kan 'yancin yankin. Hukumomin Bagadaza dai sun yi adawa sosai da ƙuri'ar da aka yi jiya. A yanzu sun buƙaci Kurdawan su miƙa ikon filayen jiragen saman yankin ga Bagadaza. Shugabannin yankin ma sun yi Allah wade da ƙuri'ar. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Gwamnatin Iraki ta soki ƙuri'ar raba gardamar a matsayin abin da ya saba wa tsarin mulki. Iran ta bayyana ta da cewar ta saba ka'ida, sannan a Turkiya mai makotaka, shugaba Erdogan ma bai raga ba. Ya soki shugaban yankin Kurdistan ɗin na Iraki.
Idan Mas'ud Barzani da gwamnatin yankin ba su gyara wannan kuskure nan ba da jimawa ba, to za su kasance a tarihi tare da tabon kunyar jefa yankin cikin wani yaƙi na ƙabilanci da addini.
Ya bayyana ƙuri'ar a matsayin cin amana, sannan ya yi barazanar sakawa yankin takunkumi.
Kome
Zai ƙare idan muka toshe hanyoyin samar da mai, dukkanin kuɗin shigarsu za su ƙafe, kuma ba za su iya samun abinci ba idan motocin ɗaukar kayanmu suka daina zuwa arewacin Iraki.
Tuni dai Iran ta hana jirage zuwa da kuma fita daga yankin na Kurdistan. Duk da haka, ga Kurdawa lokaci ne na yin shagali. Sun ce ƙuri'ar raba gardamar wani makami ne na sasantawa tare da gwamnatin Iraki. Ba za su sake shata kan iyakoki ko kuma ayyana 'yancin kai yanzu-yanzun nan ba. To amma sun wuce wani wuri na komawa baya. Ana ta sa ido a tsantsance dai tun da jimawa, har ma da a ƙasashen yamma.
Fargabar ita ce za ta iya haddasa wani sabon rikici, ba kuma kawai a Iraki ba. A halin yanzu rarrabuwa a wannan yankin ta bayyana ƙarara a siyasa da aƙida da ma a halin yanzu ƙaruwar maganganu.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Kamfanin jiragen British Airways ya soma gudanar da bincike akan wani bidiyo wanda ya nuna wata mata sanye da yunifom ɗinsa tana yin kalaman nuna wariya al'umma akan fasinjoji 'yan Najeriya. A bidiyon, matar ta ce tana gab da tashi zuwa Najeriya kuma ta kwaikwayi fasinjojin da ke neman ƙarin abinci da abin sha. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin Saudiya sun ce sarkin ƙasar ya ba da umarnin a ƙyale mata su riƙa tuƙa mota. Dokar za ta fara aiki a watan Yunin baɗi. Mata a Saudiya dai sun kwashe shekaru da dama suna gwagwarmayar neman a ba su 'yancin mallakar lasisin tuƙa mota. A Angola an rantsar da sabon shugaban ƙasa na farko a kusan shekaru 40. An yi amanna cewa Jose Eduardo dos Santos shine ya zaɓi Joao Lourenço, tsohon ministan tsaro, a matsayin wanda zai gaje shi. In ji wakilin BBC, ba alama za a samu babban sauyi, ganin cewa sabon shugaban ya kwashe shekaru da yawa a matsayin ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar mai mulki. A Pakistan akwai dubban karnuka da ke gantali. A wasu lokuta hukumomi na ƙoƙarin yi musu kisan ƙare dangi. Mutane da yawa a Pakistan ɗin suna ƙyamar karnukan, wasu kuma na ganin cewa suna iya haddasa cuta. To sai dai ba a tare aka zama ɗaya ba. Can a gaɓar Karachi, birni mafi girma a ƙasar, wasu masunta sun duƙufa wajen kula da wasu karnuka a wani tsibirin da ba mutum a wurin. Ga dai rahoton Isa Khalid.
Ana kiransa tsibirin karnuka. Wannan fili a gaɓar tekun Karachi babu kowa a cikinsa, illa 'yan karnuka ƙalilan. Ba dai san yadda suka zo nan ba. Wasu sun ce baƙi masu tafiya a teku ne suka bar su a nan. Wasu kuma sun ce hukumomin birnin sun taɓa jibge karnukan da ke gararan ba a tsibirin. To amma wannan filin Allah Ta'ala da wuya mutane su zauna a cikinsa. Don haka masunta na yankin waɗanda suka wuce ta tsibirin sun ɗaukar wa kansu kula da karnukan.
Ina kula da karnukan saboda ba su da wani da zai kula da su. Ruwan gishiri ne kawai ake da shi a nan, a don haka ba za su iya samun komai da za su ci ko su sha da kansu ba. Ina son ciyar da karnukan ne saboda na san Allah zai bani ladan yin haka.
Wasu 'yan Pakistan sun yi amanna cewa karnuka ba su da tsarki, kuma bai kamata a taɓa su ba.
Haƙƙin kowane musulmi ne ya kula da dabbobi. Mutanen da ba su da tausayi ne kawai ba sa taimaka musu.
Akwai dai dubban karnuka da ke gararan ba a ko'ina cikin Karachi ba tare da wani tsarin kulawa da su ba. Saboda haka waɗannan masunta sun yi amannar aikinsu ne su kula da karnukan a nan. Akwai dai shirin mayar da tsibirin karnukan ya zuwa wani katon rukunin gidaje. To amma akwai damuwa daga masu alkinta muhalli da kuma takaddama kan mallakar filin. Don haka ya zuwa wani lokaci karnukan ne kaɗai za su ci gaba da zama a wurin, sannan masuntan ne kaɗai za su ci gaba da zama ƙawayensu.
To a fagen wasanni kuma, an shiga mako na biyu a gasar cin kofin zakarin Turai ko Champions League. Yanzu haka ana karawa tsakanin Real Madrid da Borussia Dortmund. Tuni Real Madrid ta ci kwallaye biyu, Borussia Dortmund kuma tana da ci ɗaya. Tottenham tana da ci biyu a karawata da APOEL Nicosia. Tsakanin Liverpool da Spartak Moscow kuma kowa na da ci ɗaya. Coutinho ne ya ci wa Liverpool ƙwallon. Najeriya ta sake kiran Alex Iwobi don shiga tawaga 'yan kwallonta a karawar da za ta yi da Zambia a watan gobe don neman zuwa gasar cin kofin duniya. Iwobi mai taka leda a Arsenal bai shiga karawar Najeriya da Kamaru a farkon wannan watan ba saboda ciwon da ya ji a cinya. 'Yan wasan Super Eagles za su samu zuwa gasar ta Rasha idan suka lashe Zambiyar. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.